Jama'a, assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji ya Salisu yana gaya wa kanwarsa Fa'iza cewa bari ki ji, ba fa za ki auri Kabiru ba. Sai ta dafa ƙirji tare da ja da baya, ya ce eh, aure ne dai ba zan bari a ɗaura muku ba, zan samu Abba an jima idan ya dawo. Sai ta fara kuka, ta ce yaya shi fa ba irin. Sai ta yi shiru. Ya ce ni kike gawa haka? Zai kai mata mari ta kwasa a guje sai ɗakinta ta rufe, jikinta na bari. Shi kuma a riƙe baki yana mamaki, wai ƙanwarsa ce ke cewa Kabiru ba irinsa ba ne, wato gashi mugu ko? Lalle za ki gane kuranki idan kika shiga hannunsa. Ya Katima ta biyo su don ganin shi kaɗai sai surutu yake yi, yasa ta ce kai malam, lafiya kake magana kai kaɗai? Ina Fa'izar take? Tana ɗaki, na ce ta bar abincin ne kawai. Salisu, ina son ganin ka a ɗaki na yanzu nan. Ta wuce sai gabansa ya faɗi, don tun da suke ko ya ce tun da yake da ita ko da wasa bata taɓa kiran sunan shi ba sai yau. Lalle akwai matsala. Yau idan ta tsare shi mai zai ce da ita idan har ta gano abin da yake ɓoyewa ba shakka a kunnen Abba? To shi ya zai yi da ransa ne? Haka dai ya same ta a ɗaki, ya durƙusa ya gaishe ta sosai, ta amsa ta ce ina so in ji me ya ramar da kai haka farar ɗaya. Mama, kawai gajiya ce, yanzu ma daga bankin mu ne na kai takardu, shine na biyo ta nan domin na sanar da ku cewa mun dawo lafiya. Ba na so na gaya muku ta waya, to ban samu karyawa ba tun safe, shi yasa na biyo ta nan. Kallonsa kawai take yi, can ta nisa ta ce shi kenan, kun dawo lafiya, ya ita Salsabila? Lafiya lau take, tana ma gaishe ku sosai kafin ta zo. Muna amsawa. Ya zaman naku yake? Babu komai mama, ba komai. To shi kenan. Abbanka ya yi tafiya shekaran jiya, yana ta neman layin ka ya ƙi shiga, sati ɗaya zai yi. To Allah ya dawo da shi lafiya, Allah ya ba da sa'a. Ta ce amin. Sai kuma ƙanwarka za a haɗa su aure da wan matarka, sati 3 ma ya rage, ba sanar da kai ba ne daman sai in ka dawo. Sai gyara zama ya ce cikin ragin murya, mama, saboda menene za ku haɗa wannan auren da kuke cewa na zumunci? Ni fa ban ga amfaninsa ba. Shi ya ce yana son ta, ko ita ma kamar ƙanwarsa ta yi ta ce ita ma a ɗaura mata aure da shi Kabiru. Haram ko kaɗan, shi da kansa ya zo hannan gidan inda ma ka zauna ɗazun a falo nan ya zauna ya ce don Allah a bashi Fa'iza, ya daɗe yana son ta amma ya kasa faɗi har zancen aurenka da ita ƙanwarsa ya taso. To ganin rigimar da ake yi ya sa shi ya tsorata, to kar ya bari ya huce ya kawo rabon wani, shi yasa ya zo da kansa, yana fargabar kan mahaifinsa ya ƙi yarda, shi yasa ya zo da kansa. Abbanka ya kira nasa fafan ya ce shi da kansa yake son bashi Fa'iza. Yayi Salisu ya jinjina kai ya ce oho, ta nan ya biyo, to ba za a bashi ita ba. Magana zuci ta fito fili, mama ta ce kamar ya ta nan ya biyo, ai gara shi da kansa ya ce yana so, ba matar cushe ba ce ita. Sai gyara zancen da cewa a ni wai da an batta ta fito da wani gaskiya amma ba shi ba, san bai kwanta mun ba, kuma ba na so ya zalunce ta. Zalunci wani iri kuma? Ka manta Kabiru ne, yaro na tsatse ga hankali da komai. Mama, ba za ki gane ba, amma idan Allah ya dawo da abu lafiya zan masa magana ya fasa. Akwai wani abokina da ya daɗe da ce min yana son ta, shi ma na tsatse ne har ya fi Kabirun komai. Mama, shi kawai ya dace da aurenta, yana da nagarta sosai. Kallonsa kawai take yi har ya gama, ta ce to mu kan ba mu isa ba kenan ko? Kar ka manta yadda aka yi naka, raina wani irin ɓaci ne bai yi ba. To ka rufa min asiri a yi komai lafiya don Allah. Mama, ke fahimta, Kabiru ba don Allah zai auri yarinyar nan ba. Da daka masa tsawa ta ce ba zan taɓa fahimtar ka ba, tun da baka kawo kwakwarar hujja ba akan wannan auren, to dole kuwa a yi. Tashi ba ni waje kada raina ya ɓaci, a kullum kana girma baka hankali.
Sani ya fi ka, kai dai yi a hankali. Idan ka ce za ka matsa ko ka tunkari mahaifinka da wannan zance, kai ka san sauran. Ƙarya kake ka kashe min aure. A naka na fuskanci bacin rai da na nuna ba na so, to yanzu ina son wannan, baka kuma isa ba, ba ni wuri na ce ko? Ya miƙe yana ta bata haƙuri, sai sababi take yi har ya bar gidan. Ya ciro wayar sai kira Fa'iza, ta ɗaga cikin fargaba ta yi sallama. Bai amsa ba ya ce ki same ni a waje, ina jiran ki yanzu nan. Ta ce dan Allah ka yi haƙuri yaya. Ya daka mata tsawa, ki fito na ce ko? Ina wasa da ke ne? To gani nan. Ta fito ta samu Mama Kaltume a falo tana nazarin maganar Salisu. Fa'iza ta zo wucewa ta ce ke ina za ki? Ya ke kira na a waje. To maza dai ki je ya hure miki kunne, ina nan saboda na lura shi baya so ya ga ana zaman lafiya, nema yake ya tada zaune tsaye. Allah ya soke Kabirun ne ya zo da kansa, ba ke kika ce kina son sa ba. Haka ne mama, bari in ji. Fa'iza ta karasa wajensa yana ta kaiwa yana komowa, ganin ta tsaya daga nesa kaɗan ya ce yau wa ƙaraso nan. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba ni na ce ina son sa ba, ka tambayi mama ka ji. Ke ban nemi dogon zance ba. Ta durƙusa ƙasa. Ya ce da kin ɗago ma zai fi miki sauƙi. Tashi ki ji abin da nake son gaya miki. A nan shawara ce gare ki, idan kin ɗauka ruwanki, idan kuma kin bijire ke za ki cutu. Ina gefe, kina ji na ko? Eh ina ji. Yawa abin da nake so da ke, idan abu ya dawo ki je ki same shi ki ce ya yi haƙuri ya fasa haɗa auren nan, saboda ba don Allah zai aure ki ba sai don ramako. Ya gaskiya ba zan iya buɗe baki na faɗawa Abba haka ba, tsine mun zai yi ya ce me yasa tun wuri ban fito na faɗa ba sai da lokaci ya gabato. Kai ma fa ka san Abba sarai yaya. Ya ce ina gudan miki wulaƙanci ne ke baki gani ba. Yaya to me kake tsoro? Ya kalle ta ta ci gaba. Kana tsoron kar a yi min abin da kake wa ƙanwarsa ko? Shi yasa na ce ka daina saboda ni mace ce yaya. Kaga irin ta nan. Ni ma kaina tsoron auren nake ji. Ina tausayin kaina kar ya rama wa ‘'yar uwarsa a kaina. Gashi dai ko a fuska bai taɓa nuna mun ba sai tattali da gudun ɓacin raina. Yana nuna mun soyayya ko a gaban waye. Tun ina tsoro da ɗarɗar da shi har na saki. Kuma alhamdulillahi irin mijin da nake so kenan yaya, da zai san daraja ta ya so ni ba ni na so shi ba ya dinga wulaƙanta ni ya maida ke. Yaya daka mata tsawa sai da ta firgita har mama ta ji ta fito ba su sani ba. Ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce na lura rashin kunya ki ya girmama Fa'iza, ki kalli ƙwayar ido na ki ce irin mijin da kike so kenan. Mama ta katse shi da cewa kai menene wai kake neman takura mata? No mama, rashin kunya ta min wallahi. Ba tun yau ba yarinyar nan ta rena ni za ta gaya min magana ga tsau haka, ko don ta ga ina son ta ne ina kuma ƙyale ta shi yasa ta maida ni sa'anta. Kina yi wa Sani haka? Mama ta hau Fa'iza da faɗa kamar za ta cinye ta, sai shi kuma ya koma ban haƙuri. Ta ce da shi ai kaga irinta, shi yasa ta sami wannan damar renin da ta yi maka. Ta juya ciki, shi kuma ya ce je ki ɗauko gelanki mu je can gidan ki gyara. To, ta ce ta miƙe da sauri. Mama na tambayar ta ta ce wai in je in taya Salsabila gyaran gida ne. Ta ce to ba na son kuma tashin hankali. Ta ce to. Suka isa gidan kaca-kaca ta hau aiki, shi kuma jiri ya fara ɗiba shi ya ce zo sayo min wani abu a waje, yunwa nake ji sosai. Ta karɓa ta fita wani shago ta haɗo masa kayan shayi. Bayan ya sha ya ce duba jakarta ko akwai paracetamol ki bani. Ta duba ta miƙo masa tare da ruwa ya sha ya ce ki nemi Kabiru da Allah ki je yaya yarinyar nan take, sannan a wace ƙasa suke yanzu, kar ki nuna muna tare please. To yaya bari in gama aiki tukun. No no, kira yanzu in ji. Bai gama rufe baki ba aka kira ta, ta kalle shi ya ce waye? Ni ma ban sani ba, ba lambar ƙasar nan ba ce.
Ok, ɗauka ki ji ko Kabiru ne. Yanzu ai duk inda suke sun isa, tunda magariba ce yanzu. Ya tashi ya gyara zama daga miƙewar da ya yi a kan kujera. Salamu alaikum, aka amsa daga ɗaya ɓangaren. Ya ce, Fa'iza, Kabiru ne. Ta sake kallon yayi Salisu ta yi mai alamun shi ne. Ya fito ta da hannu akan ta zo ta zauna kusa da shi. Haka ta yi ta sa hands free. Ya kike? Ya haƙuri, ɗazu kaina ne ya ɗauki zafi ban neme ki ba. Yanzu haka mun sauka lafiya, ina asibiti yanzu haka, ita kuma ana kanta. Alhamdulillah, na ji daɗi, da na yi fushi ina ta neman layin ka yake shiga. Yi shi ne na ce ki yi haƙuri ko amaryata, duk na ƙosa a yi bikin nan in ringa ganin murmushin nan naki. Fa'iza ta sake kallon yayanta, ya ɗaura fuska ta mau. Kabiru ya ci gaba da cewa, na san insha Allahu Salsabila za ta samu sauƙi kafin bikinmu. Idan ma bata samu ba za a ɗaura. Idan ya so duk lokacin da na dawo sai ki tare ko? Ta ce insha Allahu za ta warke ta dawo da ƙafarta. To Allah ya sa. Amu, yanzu wani asibitin kuke kuma a wace ƙasa? No, karki damu, fatan ki kawai mu dawo lafiya. Ba na so gidanmu ko gidanku su sani. Kwas kawai na ce an tura ni a ofis ɗinmu na wata 2. Wata 2 kuma, ta faɗa tare da miƙewa tsaye cikin damuwa. Yayi Salisu ya fisgo hannunta ta zauna. Yes, na ɗebi hakan ne saboda ban san ranar da za mu dawo ba. Kila za mu iya fin hakan ma shi yasa. Amma karki damu, aure ne za a ɗaura mana kinji. Ki ci gaba da haƙurin nan naki da na san ki da shi. To, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya shiga lallashinta da kalamai masu daɗi, tashi ta yi ta yi ciki. Tsaki ya yi ya jingina da kujera. Bata fito ba ya bi bayanta, ya ji har yanzu waya take tana kuka, bata san yana kanta ba. Ya ji tana cewa wallahi rashin ka a kusa da ni zai iya haifan mun da damuwa. Ta sake fashewa da kuka. Fa'iza, kuka kike masa? Firgita ta yi har waya ta faɗi ƙasa ta tarwatse, ta matsa da baya cikin tsoro. Har kuka kike masa kina roƙon yayi ya dawo, rashin sa a kusa da ke zai haddasa miki babban matsala ko? Har kina iya gaya masa haka? Dama ke kika ce kina son sa, na sani sarai. Wallahi yaya ba ni na. Rufe man baki, ina ji ba kika ce wa abokina. Ta sun koyar da kai. Tana son ɗaukar wayarta tana tsoro. Ya ƙaraso ta ja da baya. Takawa ya yi kace-kace da wayar tare da zara sim ɗin ya karya. Ta fashe da kuka amma a hankali. Ficewa yana cewa na raba ku daga yau, tsohon munafiki. Kina ji ya ce sai nan da wata 3 kofi. Dama haka zai yi kafin ya dawo. Kin ga magana ta ta fito fili kenan go, wulakanta ki zai yi, kin ce sam. To gashi Allah ya sa kin ji da kunnenki. Ya tafi min da mata ba tare da izini na ba. To sai in bar masu yarsu ba shi kenan ba, sai me? Ni da na rufa masu asiri ma? Ya ja tsaki. Haka ya ta faɗa tana jin sa har ya gaje fita masallaci. To bayan ta gama gyaran ta watsa ruwa ta yi sallah ta zauna zaman jira. Bai dawo ba sai 9:30, ga tsoro ga yunwa ga damuwa duk ita kaɗai. Sai ta ji hon ɗin mota. Da sauri ta buɗe gate. Ya shigo da motarsa, bayan ta rufe ta biyo bayan su. Shi da Aliyu ne. Sun shiga ta gaishe su. Aliyu ya murmushi ya ce, a sarkin kuka, ba kya gajiya da kuka. Ya Salisu ya ce, in dai kuka ne to wataran hannu jini sai ta yi. Tunda ta ce auren Kabiru take son yi to ba za ta gaji da yi ba. Ya ce in Allah ya yarda ma ba za ta yi ba. Akwai alheri a cikin auren insha Allah. Ba za ta hango abin da nake hango mata ba a wannan auren. Ba don Allah zai aure ta ba sai don ɗaukar fansa. Ya ce oho, ashe dai kana son taka kanwar kake wulaƙanta kanwar wani? To ga irin ta nan ai, taurin kanka ya jawo maka son zuciya. Yanzu ko ka samu labarin ƙasar da ya fita da ita? Ban samu ba. Yaron nan yaushe ma yayi kuɗin da har zai ja da ni har ya fita da ita wata uwa duniya.
Duk ƙasan nan ba inda ake duba zuciya sai ya fitar mun da mata ba da sani na ba, ko da yake da sanin iyayensa. Ina ma son mu je yanzu gidan nasu mu tambayo inda suka kai ta. Ba na so su ga kamar ban damu da yarsu ba, har zancen ya kai kunnen Abba in shiga tara ba uku ba. Ki ga abinci ki ci, na miki odarsa ne a restaurant, ni na cinawa, bari mu je mu dawo. Ta miƙe cikin damuwa ta ce, yaya a nan zan kwana? Ya harare ta ya ce, oho. Ta ce, ina tsoro sosai ni ɗaya fa. To dodon gidan ya cinye ki kafin mu dawo ko? A ba haka za a yi ba, ta sa gyalanta mu tafi tare, in ya so sai ku dawo tare. To ko kuma ka sauke ta a gidan ku mana, tun da ba ita Salsabilar. No, a nan za ta kwana, za ta zauna har su dawo. Ba na so a san cewa ba ta gidan, kaga zamanta a nan gidan za su yi zaton tare suke. Tashi mu je, amma a mota za ki zauna har mu fito. Eh haka ne, in ji Aliya'u. Ya ce, to ki ɗauki abincin ki ci a mota mana, ko ba kya jin yunwa ne? Ina ji, amma sai mun dawo. To shikenan mu je. Bayan sun isa gidan aka rasa mai shiga ciki, duk suna cikin fargaba. Mu daure kawai mu shiga, laifi ne mun yi, sai ban haƙuri da ƙasƙantar da kai. To mu je to. Aini wannan auren zame min bala'i ba kaɗan ba, ba ni da kwanciyar hankali ko kaɗan. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.